Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Kamar da yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Sangartacce. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 7 wajen ta. Ɗakin ya shiru, ta maki ɗago kai sai wasa take da yatsunta da suka sha jan lalle a kumba. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 8. Bismillahirrahmanirrahim. Daga can tsakar gida Rayyana ta kwala mata kira. "Anti baby, ki zo wai." Tashi ta a hankali ba tare da ta kalle shi ba ta fita daga ɗakin. Rayyana da ke wurin zaure ta ce, "Baba ya ce ki kai mai carbin shi." Tana faɗin haka ta fice daga gidan a hankali. Ta juya jiki a sanye ta hanyar ɗakin baban, idanuwanta ne suka sauka akan Laila da ke laɓa a kicin tana mata gem da waya. "La la la la, waya ta Laila, je ki ijiye kafin ki ja a rufe min sim." Ta yi maganan tana tafiya tana kaiwa bakin ƙofar Baba, ta ƙara juyowa ta kalli kicin ɗin don ta ga ko Laila ta ijiye wayar. Ganin bata ganta bai sa ta hau kan dakalin da zaka tsallaka ka shiga ɗakin baba. Ta kama labulen ta riƙe gam kafin ta ɗaga ƙafa tana leƙen kicin ɗin ta windo ko ta laɓe ne a wani wajen. Daidai lokacin shi kuma ya zo zai fita, ya sa hannu ya kama labulen ya ja zai buɗe. Jin labulen da ya yi sa ƙafarta ta murguɗo ta yo baya ga baki ɗaya ta faɗa jikin shi. Ta baya tare da sakin labulen ya koma jikin ƙofa. Mungun firgitan da ta yi ne ya sa ta kasa motsi, sai ma sauƙi ajiyar zuciya da take yi. Jin kirjinta kamar zai faɗo waje, gashi ta kasa juyowa. Ta kuma kasa barin jikin shi. Kafarta da ta sha jan lallen Salatu biya da kallo yana kallon gashi gashinta da ya leko ta hular hijabinta. Zufan da ta yi ya sa sun kwanta luf-luf. Ya fi ta tsawo sosai, hakan ya sa har kwakwalwarta yana gani. Hannu ya sa ya juyo da ita a tsorace ta kai. Ɗaura fuska yayi kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Ba na son rawan kai, ki natsu, kar ki sake barin irin haka ya sake faruwa." Ya yi maganin yana mata wani irin kallo sannan ya wuce ya fita daga ɗakin cike da izza. Duk takun da zai yi sai ta ja kirjinta har ta daina ganin shi. Ta fi minti 2 a tsaye a wurin sannan ta share 'yan guntun hawayen da suka zubo mata. Ta rufe ƙofar ta fito ta yi ɗakin su. Sai bayan sallar magariba suka tafi, baba ya musu rakiya har wurin mota. Sannan ya koma ciki, ba a daɗe ba sai ga almajirai sun kawo ma malam manya-manyan ledoji da rafan kuɗi 'yan 1000 guda biyu. Malam bai yi niyyar karɓa ba, ya fita waje da sauri don ya maida musu. Amma har sun tafi, haka ya dawo ya ba musu Isiyaka leda ɗaya su rarraba, tun da kayan kwalama ne, ɗayan ledan kuma ya shiga gida da shi da kuɗin. Abba ne zaune gefen Ayan da ya barci abin shi a ɗakin shi na hotel. Ya tagumi yana kallon fuskar Ayan yayin da ɗayan hannun shi ke shafa kwantaccen gashin shi. Sosai ya zurfi a tunanin hoton Bilkisu ya kasa barin ran shi. For the first time a duniyar nan ya ji lokaci yayi da Ayan zai ijiye mata ya ijiye iyali. Zai zo ya ga jikokin shi kafin ya bar duniyar nan. Yana mungun kwaɗayin ma'ayan Bilkisu, yarinya hafiza ga ilimi, natsuwa da kunya. Ai ita ce tafi dacewa da Ayan, sanadin ta hala ya natsu. Sai wajajen ƙarfe 1 sannan ya bar ɗakin Ayan ɗin ya wuce nashi. Misalin ƙarfe 5 na yamma suka fito daga cikin school don ana tashi su 5 ne na yamma. Suna jere ita da Aisha Shehu, Walawa, Fa'iza da kuma Fatima. Ita ce a tsakiyar su cikin dogon farin hijabinta da ya sha guga da wandon ta purple, kafar ta sanye da farar safa. Ta saka brown takalmin makaranta mai igiya. Babu komai a fuskar ta sai kwalli da kuma mai da ta shafa a lips ɗinta. Bayan sallar la'asar, wanda ya sa har yanzu pink ɗinta ke shining sosai da black ɗin abin. Sai ya kamar ta sa jan baki. Murmushi dukansu suke gidan Fa'iza ke ba su labarin yadda suka yi da saurayin ta jiya da ya zo taɗi, suna ta murmushi. Bayan Fa'iza ta gama duk suka yi dariya. Ta ƙara yin wani irin murmushi da ya lobar da dimple ɗinta. Tana ɗan tunani ta ce, "Ni ko jiya da Isiyaka ya zo ko?" Sai kuma ta yi shiru tana fari da ido. Hakan ya sa Walawa ta dafa ta ta ce, "Faɗa mana ‘yar malam, me ya faru da ya zo? Ke ba dai ya mammatse ki ba?" Hararanta ta ce, "Allah kyauta, ba ma iskanci mu." Murmushi duk suka yi suna kallanta, sai kuma ta sake yin fari da ido ta ce, "An biya shi kuɗin aikin hannun shaddan da ya yi aiko ya siyo min ice cream jiya. Muka sha ni da Surayyana." Ihu suka hauyi suna tafi. "Wuke Wike, ashe dai ustazai sun iya soyewa. Su Isiyaka an iya sayo ice cream." Dariya ce kafin ta ɗauke kai ta ce, "An safa nan da 2 weeks da some days ne." "Mene?" Dukansu suka tambaye ta a tare. Aisha Shehu ta ce, "Amma kin cika yar iska bilin malam. Ke da kika ce mana sai bayan kun gama exam." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Wallahi ba haka ba ne ba, baba ne ya ce ranar walimar shi kawai a haɗa da auren."
Duk shiru suka yi suna tafiya a hankali, sai ka ce ba gida za su ba. Sai kallon su take tana murmushi. Can Walawa ta ce, "In ko haka ne ba za mu yarda ba wallahi, dole mu taɓa mu mulmula su kafin Isiyaka ya taɓa." Ihu sosai ta yi da sai da sauran ɗaliban gabansu suka juyo, ta arce da gudu sosai tana dariya. Sai da ta musu nisa sosai don har ba ta hango su sosai, sannan ta jingina da wani mota tana mayar da numfashi. Tana dariya tana kallon layin da ta kusa kurewa da gudu. Ƙirjinta ta dafe ta ce, "Wayyo Allah na." Jin yanda ya wani irin buga, sannan ta ci gaba da nishi tare da lumshe ido tana ƙoƙarin saita numfashinta. Wani irin ƙamshin turaren ƙamshi da ya dake hancinta ya sa ta buɗe ido a hankali da sauke su a kan shi. Ya tsaya a gabanta ya faljan hannu a ƙirji. Yana sanye cikin wani black kaya da ya kama shi don kana ganin layi-layin six pack ɗin shi da faffaɗan ƙirjin shi da kenan kamar ya rabe biyu. Sannan hannun rigar ya kama muscle ɗin shi, jijiyoyin sun fito. Kafar shi cikin wani original Tampa sneakers. Ya sanya wani ɗan iskan crazy jeans da ya tokin rigar a ciki, sannan ya saka belt mai bala'in kyau. Idanuwan shi sanye cikin dark shades da ba ta iya tantance me ma yake kallo ba. Yanda ya tsaya a gabanta sosai ya sa ta ma kasa janye jikinta daga motar, don ko tafiya ɗaya kacal ta yi za ta iya gogan jikin shi. Ta lafe a cikin motar, numfashinta na fita da sauri da sauri. Hannu ya sa aljihun bayan wandon shi ya zaro bandar ɗin kuɗi 'yan dubu ɗaiɗai. Ya riƙe kuɗin kafin ya kalle ta, kanta a ƙasa tana wasa da bakin hijabinta. Wurga mata kuɗin ya a fuska wanda har sai da ya bugi bakinta kafin ya faɗa a ƙasa tsakanin ƙafafuwanta. Ya bi kuɗin da kallo sannan ya taɓa baki ya ce, "Pops ne ya daman na biyo ki school ɗinku na miki kyauta. So zan tafi." Ya juya inda ya faka mota zai shiga. Bin kuɗin ta yi da kallo, ran ta yi mungun ɓaci. Da sauri ta share hawayen da ta ji ya zubo mata. Ta tsugunna ta ɗauki kuɗin ta miƙe ta kalli motar da ya shiga. Ganin bai bar wurin ba ya sa ta yi wurin motar kai tsaye ta buɗe, daidai lokacin ya ɗauko bottle water ya buɗe zai kai baki. Ijiye mai kuɗin ta yi akan cinya, a hankali ta ce, "Na gode. Amma ni ba na buƙatar wani abu daga wurinka." Ta juya za ta tafi. Karab ta ji ya riƙe wutsiyar hannunta. Da sauri ta juyo ta ga ba ma ita yake kallo ba. Sai ma kai bottle ɗin da ya bakin shi yana shan ruwan shi a natse. Duk iya ƙarfinta ta kasa ƙwace hannun nata. Gashi duk ɗan makarantar su da za su wuce na ta kallon su. Duk da su Walawa ba su riga sun ƙaraso ba. Zafin da ta ji hannun na yi ya sa hawaye ya gangaro mata a kunci. Sai da ya gama shan ruwan sannan ya ijiye bottle ɗin ya juyo da kanshi ya kalle ta. Tare da cire bakin gilas ɗin idon shi ya ijiye a gefe. Ya kafe ta da idanu, da sauri ta janye nata ta ci gaba da ƙoƙarin fisge hannunta. Muryarta har rawa yake yi ta ce, "Ka sake ni na tafi gida." Ke ya daka mata tsawon da bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Ta hiɗiye sauran magana. Wani irin mungun kallo ya mata da yasa ta hiɗiye hawayen, ta rasa me yasa take shakan shi haka. Cikin wata irin kakkausar murya ya ce, "Kin san waye ni kuwa?" Dan murmushin gefen baki yayi da ya wani irin ƙara mai kyau kafin ya sake damƙe fuska ya ce, "I'm Dr. Ayan. Ni dakta ne, ina da digiri na guda biyu. Ina da master's holder and PhD holder. Ni likita ne, mace ba ta kawo min warki. Babu abin da ban sani ba na mace, so ki kula ki nutsu. I don't take shit, don haka pick this money and get out of my sight." Ya faɗa cikin tsawa tare da jawo hannunta da ya tamke tun ɗazu. Ya ɗaura kan kuɗin ya mata wani irin kallo da ya sa ta buɗe hannun da sauri ta ɗauke kuɗin. Sannan ya tura ta da har sai da ta fada ƙasa. Ya ja motar da wani irin gudu ya bar wajen yana tsaki. Bai san me yasa Fafsi ke mai wannan abun ba, wallahi. Me zai wani sa ya zo nan, thank God yau za su bar garin nan. Hawaye ta share ta butsiyar hannun nata da kallo yadda ya ja. Abin ku da farar fata, a hankali ta ce, "Kuma ban yafe ba, mugu kawai." Ta tashi da gudu tana kuka ta bakin titi ba tare da ta waigi su Walawa da ke kiranta ba. Ta tara bus ta shige tana share kwalla a haka har gida. Tana zuwa gida, ƙofar gidansa ta yi turus tana kallon babban tirelar kamfanin uniform. Suna sauke katifu irin na boarding school ɗin nan, an kawo ma almajirai kowa ɗaiɗai. Aiko sai tsalle suke suna murna, wajen ya kacame da hayaniyansu. Ƙarasawa ta yi wajen baba da ke tsaye ya shiru yana kallon masu sauke katifar ta ce, Baba, wa ya aiko da waɗannan katifin? Mutanen da suka zo jiya ne suka aiko ma ɗalibai na da shi. Wai suna Allah kaɗai zai iya biyan mu, amma ga wannan a ba ma ɗalibai. Shiru ta yi, ta marasa yadda za ta yi ta ba baba kuɗin da ya bata don kunya take ji. Faɗa zai mata me yasa ta karɓa. Hakan yasa ta wuce cikin gida tana satan kallon Isiyaka da ke rubutu a allo. Yana bin ta da kallo shi ma. Murguɗa mai baki ta yi tana nuna mai allon, ta shiga gida tana dariya. Da sauri ya bi allon da kallo, ya ga ashe a farar rigar shi yin rubutun bai ma sani ba. Garin kallonta, murmushi ya shafa gemun shi daga ciki. Tana shiga ta ɗebo ruwa daga rijiya ta shiga ta yi wanka ta dawo ɗaure da zani. Tana bubbuga kunnenta don ruwa ya shiga. Gajiya ta yi da goge kunnen kafin ta zauna gefen mama, hannunta mama ta bi da kallo. Yanda ya ja ta ce, "Mai ya same ki a hannu?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba komai, bugewa ne a school." Kofin magani mama ta bata ta karɓa ta sha, sannan ta ijiye tana yatsa na baki. Jakarta ta ɗauko ta ciro bandar ɗin kuɗin ta ijiye kusa da mama ta ce, "Mama, mutumin nan na jiya na haɗu da shi a makarantar mu ya bani wannan kuɗin." Mama ta bi da kallo ta ce, "Ai sai ki kai ma babanki tunda kina da hannun amsa, ni meye ruwa na?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Mama, dan Allah ki bashi, ni dai tsoro nake ji. Faɗa zai min wallahi." Sai kamar za ta yi kuka ta miƙe ta shige uwar ɗaka don saka kaya. Yau kwanan su 2 kenan da dawowa daga Kano. Mami da ke kwance kan gadon Abba dan yau ita ke da girki ta kalli agogon bangon ɗakin. Ta ga ƙarfe 2 har da rabi na dare kafin ta sake kallon Alhaji. Tun wuraren 10 Alhaji ke kan dadduma. Sai sallah yake yana addu'o'in da ta rasa na mene. Kasa haƙura ta yi ta sako ita ma ta shiga bayi ta ɗauro alwala. Ta fito ta ɗau hijabi ta bi shi, bayan sun sallame ta dafa shi. Jiyo da kai yayi ya kalle ta. Murmushi ta mai da ke sanyaya mai rai ta ce, "Alhaji, matsalar me kake da shi haka, me ke damun ka? Tun da ka dawo daga Zaria na ganka duk wani iri. Menene yake matsalar ka? Ka san state of health ɗinka, bai kamata kana sa damuwa a ranka ba." Ɗan ajiyar zuciya ta yi kafin ta mai da kanta kan kafaɗar shi. A hankali ta ce, "Me ke damun mijina abin alfahari na?" Murmushin da bai shirya yi ba ya saki. Firdausu daban ce, ko yaya yake cikin damuwa ko bai faɗi mata ba za ta gane. Duk wani hanyar sanyaya mai rai ta sani. Murmushi ya sake yi kafin a hankali ya ce, "A kan ɗanmu nake addu'ar nan." Taɓa baki mami ce, hakan ya sa ya girgiza mata kai ya ce, "Ba abin da yake tunani ba ne wallahi." Ya ɗan gyara zama alamun serious ya ce, "Tunda na je Zaria na ga Bilkisu zancenta ya tsaya min a rai. Duk sakan sai maganar ta ya zo min a rai. Ina son ayan da yarinyar nan fiye da yadda kike tunani. Yarinyar akwai nutsuwa ga ilimi, ta sauke fata kuma kusa gama hadda, in ji babanta. Ga taimako a yanda bai yake yanzu, mace mai irin natsuwar nan ya kamata ya aura wallahi. Halata sanadiyar ta ya gyaru ya san ya girma. Ina mai kwaɗayin aurenta sosai Firdausi." Dan tagumi yayi, mami ta ja hannun ta saukar, ya girgiza kai ya ce, "Yanzu dai istikara ne akan zancen auren nasu. In dai alkhairi ne, na tabbatar Allah zai ƙara na tsarman da al'amarin a raina. To ni babbar matsala ta yanda zan bijirowa da boy al'amarin ne, yanda aure baya gaban shi ɗin nan zai ma yarda?" Taɓa baki mami ta yi tsabagen takaici kafin ta ce, Shikenan ai, tunda haka ne sai kai ta kallon shi kar ya aure, tunda baka son ganin jikokinka. Kana dai ganin shi aure baya ma gaban shi, bai iya ƙara rayuwar shi a haka daga yawo sai saka gantalallin kaya." Ta tashi ta hau gado don ba ƙaramin ɓaci ranta yayi ba, yanda ya ɗauko zancen da farko tiryan tiryan ba ƙaramin murna ya sa ta ba. Finally, for the first time in long time, Alhaji zai yi abin da ya dace, shine kuma wai yana shakkan tunkarar shi da magana saboda gudun ɓacin ran shi. Bayan kwana 2, kasa bacci Abba ya ranar gabaki ɗaya don ji yayi maganar ta ƙara nutsin mai a zuciya, sai tunane-tunane yake. Wuraren ƙarfe 8 ya shigo falon Abban sanye da black trouser. Yau normal wando ya sa, sai dai ya ɗama wandon. Ya sa black cover shoe da ke shining na zuwa aiki. Fatar shi har wani glowing yake yi saboda hutu. Gashin kanshi da sajen shi sun kwanta luf-luf. "Morning, Pops," ya gaida Abba da tunda ya shigo yake kallon shi. Tsugunnawa ya ɗau cup ɗin kofi da ke gaban Abba, sanin ba sugar a ciki yasa ya ɗau two cups of sugar ya saka. Ya koma kan kujera ya ijiye lab coat ɗin. Kafin ya koma gaban TV riƙe da cup ɗin kofi, ya ɗauko remote ya dawo ya zauna yana ƙoƙarin canza channel.
Daidai lokacin mami ta shigo ɗakin da sallama, riƙe da tire da bowl ɗin da ke ɗauke da koko da ke ta ƙamshin su citta a kai. Ijiyewa ta a gaban Abba da ta ga hankalin shi na kan Ayan da ya ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Yana kallon tashar ƙwallo. Zama mami ta gefen shi ta ce, "Ga kokon da ka ce na ma." Dan jiyowa ya kalle ta ya murmushi ya ce, "Na gode." Sannan ya juya ya kalli Ayan da ya natsu yana kallon bal yana sipping kofi. A hankali ya ce, "Boy, ina so mu yi wata magana da kai." Jiyo da kai ya kalli mahaifin nashi ya murmushi da ke ƙara fuskar shi kyau ya ce, "Okay, Pops." Tashi Abba ya koma kan kujerun da yake zaune. Mami dai ta taɓa baki kawai ta ɗau kwaf tana ƙoƙarin haɗa ma kanta tea. Abba ya ɗan dafa kafaɗar Ayan da ke kallon shi ya ce, "Boy, na yi tunani a kanka." Ayan ya sipping kofi ya ce, "Ina jin ka, Daddy, wani tunani ne?" Abba ya ce, "Na yi tunani sosai kuma na yi addu'a a kai na kuma samu natsuwa. Sai ya sa na zo maka da zancen." Ya ɗan yi shiru ya sake kallon Ayan ɗin da ya natsu yana kallon shi. Yana ƙoƙarin kai kwaf ɗin kofi bakin shi. Abba ya ce, "Ina so ka auri yarinyar da ta taimake ka. Ina nufin ina so ka auri Bilkisu." Wani irin mungun shaking ɗin shi kofi da ke bakin shi yayi. Hakan ya sa ya fara wani irin mungun tari. Da sauri ya miƙe tsaye yana buga ƙirjin shi. Ɗayan hannun shi kuma akan bakin shi yana tari sosai yana kallon Abba da ya kafe shi da ido. Idon shi har ja yayi tsabagen ƙware wanda ya yi. Da ƙyar tarin ya tsaya, hakan ya sa ya kalli Abba ya ce, "Pops, ba kai ne kai maganan da kai yanzu nan ba ko?" Tashi shi ma Abba ya kamo hannun shi ya zaunar da shi kan kujera. Kamar wawa ya zauna baki buɗe yana kallon fuskar mahaifin nashi. Kwantar da murya Abba ya irin yadda ake lallashin yara ya ce, "Akwai alkhairi a aurenku. San ina maka kwaɗayin yarinyar. Tana da kirki, sai yasa nake so ka aure ta. Ina son ka auri Bilkisu." Fisge hannun shi da ƙarfi daga na Abba ya miƙe tsaye ya ce, "Wa, Pops, like kai for really?" Yi maganan sounding so confused. Shi mamaki ma maganan ya bashi. Ko dai Pops bai da lafiya ne? Ya sake kallon Abban ya ce, "Da gaske kake maganan da kake faɗa? Ni Popsy, ni fa ni Ayan na aure that girl, wata her name ma?" Ya tsaya yana ƙoƙarin tuno sunan. Ehem, Bilkisu. "Popsy, shekara na nawa da ma zan yi aure? Kuma auren ma wai wa'in yarinyar?" Ya wani ja shi ɗin arrogantly ya ce, "Wannan yarinyar mara natsuwa mai rawar kai 'yar ƙauyen nan ga ta ma." Tsawon da Abba ya daka mai yasa ya tsaya galale yana kallon shi. "Rufe mun baki, Ayan. Ba zai za ka aure ta ba ko? Shi kenan yayi. I'm not going to force you, but kar ka ƙara faɗin any bad thing a kanta." Da mamaki yake kallon Abba da idanuwan shi da suka ja, tunda yake zai iya cewa tun da yawa yau Popsy bai taɓa mai ihu ko tsawa ba. Wannan shine lokaci na farko akan hakan, kuma shi ma wai akan wannan yarinyar. Hakan ko ba ƙaramin bakanta mai rai ba. Ya ce, "Amma Pops." Ƙofa Abba ya nuna mai alamun ya fita. Hakan ya sa ya sake kallon fuskar Abban, ya ma kasa ko da ƙwaƙwaran motsi. Sabida mamaki, baki ya buɗe zai yi magana Abba ya daka mai tsawa. Da har mami sai da ta rintsa ido saboda yadda ya shiga kunnenta. "Na ce ka fita ko?" Abba ya nuna mai ƙofa. Ɗaukar lab coat ɗin shi a zuci sai ka ce da shi suke faɗa ya fita daga ɗakin ran shi a ɓace. Da 'yan aiki ya ci karo a falo ya wani daka masu tsawa. "Dukan ku bar nan a cikin minutes," ya nuna musu ƙofa. Ganin yanayin fuskar shi yasa duk suka fifita har da gudu ya fita kamar zaki. Big Mommy da fitowar ta kenan tana kiran shi, "Boy, boy." Ko jin ta bai yi ba, tsabagen ɓacin rai ya shiga mota. Tsabagen yadda ran shi ya ɓace sa ya ja motar da wani irin gudu kamar mental sai hospital ɗinsu, wanda na abokin Popsy ne yana aiki a wurin. Duk uban nurses ɗin da ke gaishe shi ko amsa su baya yi. Ya wuce office ɗin shi, wata receptionist ta biyo shi har office ɗin. Bayan ya zauna ta gaida shi, "Good morning, sir. Karfe 10 ne za ku shiga tiyata ɗin." Wani irin kallo da ya mata da idanuwan shi da suka yi jajir ya sa jikinta ya fara rawa. Da ƙyar ya isa sai ta kan shi ya kalle ta ya ce, "The next senior doctor shall do it. Ba na jin daɗi yau." Jikinta har rawa yake yi ta juya ta fita tana neman fatan samun lafiya. Rasa inda zai sa kan shi saboda yadda ran shi ke tafarfasa ya sa ya miƙe tsaye. Ya fara zagaye ofis ɗin kafin ya dunkula hannu ya daki iska. Koma kan kujera ya dafa kan shi da ƙirjin shi da ke tafarfasa kamar zai ƙone.
Tashi ya iya ɗauka key ɗin da ya yar akan tebul ya fita daga ofis ɗin kamar zai fasa ƙasa yanda yake tafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199.
Wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark, wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips, wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauki hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80